Kai, kai, ya ne?
Bako ne.
Bako? Daga ina?
Daga Fanshekara, garin wuta da injin fitila.
Fanshekara?
Eh.
In dai za ka bar sirikin nan naka a nan gidan, to ka san da biyu ya zo. Wannan tagoman kayi na ɗaya, kayi na biyu, kayi na uku, to in kai na hudun Allah da ya auna ka waje ya kore ka.
Gentle and ladies man, our business is a busy. The randomly adventurous composer, nobody can challenge this. It's I need time, nobody can challenge this.
Let us start from where do we stop last time, okay? Simplicity.
Tafiyar wani tashin wani, rushewar wani ɗakawar wani ci.
1977, Alhaji, ina ɗaya daga cikin ɗaliban da aka kai Ingila. Aka rasa wanda zai magana da ba sauran Ingila baki da baki. Wanda ɗaki ta ne ya mutu da wuta. Sai ni Alhaji muka zauna muka yi magana baki da baki da ita.
The reason why we are here.
Hello. Hello, MTN and Glo.
Nazarin yau yakan haifar da tunanin gobe mai kyau. Karkare na kaɗan, wataƙil babban tana gab da zuwa.
Ya ishe ni.
Wani wani baba.
Baba. Kai haka? Ni ne. Kai da diya mu da kuɗi. Dole kai ne babba.
Ah, kai ne babba.
Ƙauye zai koma ya je in nemi mafita.
Ajiye shekaru za mu yi gaba ɗaya gidan nan mu koma makaranta.
Raina kama takenta yakan zama abin ban al'ajabi da ban mamaki duka cikin wannan shiri mai taken Kwana da Wuni.
Nan daga ina?
Na raka wani aljani kai niƙa ne bangon duniya.
To.
Kwana da Wuni.
Kashe shi za a yi? Ga lala za a mai da shi.
A'a, banda.
Kwana da Wuni.
Tashi zaki ki bani guri. Ni zaki gurin gurin.
Makaho fa bai san ana ganin sa ba fa sai an taɓa shi.
Kwana da Wuni. Tsubbu cikin mugun makirci ya wadata cikin taskar Allah. Baya fahimtar yaran wani ya fi shi iyawa. Kwana da Wuni. Sabon shiri daga kamfanin AUK Entertainment.
Ina kuma za ka da jaka?
Wani mutum ne muka yi haɗu da shi a mafarki na jiya, ga wasu kuɗi zai bani ma'udai, zakka ce ya fitar.
Ka taɓa ganin mutum ya yi mafarki? A zahiri ya tashi ya karɓi abin?
Ke fa kika ce kin yi mafarki in auri Laure. Yo, in dai haka ne kwa ƙauyen nan muna asara da yawa. Kowa ya mafarki ya tashi ya tafi a talauce, to shi ya jawo.
Amma da ni buri boko kenan, to wallahi tallahi ba zai yi.
Kwana da Wuni, labari shiryawa shir Awwal Uba Kwakwatawa. Kwana da Wuni, ba da umarni Ahmad E. Ɗorayi.
Ko da tsiya tsiya ni na san yadda zan yi in je in samu abin da nake so.
Kwana da Wuni.
Madafar ƙauna, madafa, madafa, madafar ƙauna.
Kamar wasa, kamar gaske, so ya tafi da ni, waye zambi, ina zanje, ayi maraba da ni.
Ina ji, ina so, ina nema kai da ni, amince ka riƙe ni, ba zan saba maka ba.
Na je na duba ɗakinta, na yi knocking, na yi knocking, na duba ban ba ta a cikin ɗaki.
To ina ta tafi?
Amma bari in kira ta a waya in ji ko ina ta yi ko?
Ki kira ta mu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Samira? Ina kika je ne wai?
Anti, na je unguwa ne.
Ina kika je?
Ina nan Jan Bulo.
To duk inda kike ki hanzarta maza maza ki dawo gida, Alhaji yana son ganin ki yanzu yanzun nan.
To anti, ga nan zuwa.
To. Alhaji, wai ta ɗan fita na unguwa ne amma ga ta na dawowa yanzu.
To Allah ya kawo ta lafiya.
Zara, har yanzu Fahad bai shigo ba?
Ai bai shigo ba.
Assalamu alaikum. Mama na ni kaɗai banda Zara.
Hey, wannan ma kai ma ka san zance ne, ka san ni ce auta ai.
Ki sani.
Kai nake nema, za mu yi magana.
To mama.
Har yanzu kana kan bakanka na auren wannan yarinyar ba Rukayya ba? Tambaya ne.
Eh, amma
Dakata, wace ce ita, a ina take?
A unguwar Gadon Ƙaya take.
Zan amince ka aure ta, amma ina so ka kawo min ita in ganta.
Mama, da gaske kike yi? Na gode.
Mama, cewa fa kika yi kin amince ya kawo ta zai aure ta.
Eh, haka na ce.
Amma yanzu mama, me yasa?
Na lura da abubuwa marasa daɗi suna shirin faruwa. Ban toshe wayansu ba, wasu kuma suna kunno kai.
Wasu abubuwa kenan?
Dalilin yarinyar nan kullum raina yana ɓaci. Shi kansa Fatima ya bijire min, na rasa yadda zan yi. Wannan dalilin ya sa muke samun saɓani da abbanku, wanda muka yi shekara shekaru ba ta faruwa ba.
Yanzu mama, ya Fahad wata zai aura ba Rukayya ba?
Wani abu makamancin haka.
Idan ke ce, ya zaki ki ƙwace saurayina daga hannuna?
Na farko na san ni yake so baki ba. Don haka zan yi amfani da wannan so na jefa rauni a cikin zuciyarsa. Na yi masa abin da zai sa ba zai taɓa auren wata mace ba in ba ni ba. Sannan zan yi ƙoƙari in raba shi da ke. Kuma zan mishi abin da zan hana shi jin magana kowa in ba tawa ba.
Ta yaya kenan?
Zan kunna wuta a gidansa kuma in hana su zaman lafiya.
Hakan kamar ba zai yi tasiri ba.
Tasirin abin yana tare da farraka ku ne da zan yi. Zan shirya tuggun da zai ji gaba ɗaya ya tsane ki, ko ganin ki baya so yi. Kin ga ko daga haka ba zai sake zuwa gurin ki ba har abada.
Wani irin tuku zaki shirya?
Rukayya kenan. Allah ya hore min ilimin shirri, ina da su sun fi dubu in gaya miki a wannan kannawa. Ba na son na zuga miki wannan kannawa, amma tuna muna tare wata rana za ki shaida.
To Samira, a cikin irin tukun ki koya min wanda zan kwaci saurayina mana.
Kwantar da hankalinki ƙawata. Za mu zama na musamman akan wannan magana.
To yaushe?
Ranka yi daɗe.
Madafar ƙauna, madafa, madafa, madafar ƙauna.
Ki share kawai zubi.
Madafa.
Ke ma kin san ba zai yiwu ba. Kuma wani abu zai biyo baya nan ba da jimawa.
Madafa.
Ni fa na gaya miki haka.
Madafar ƙauna, madafar ƙauna.
A wannan karan za ki ga abin da zai faru.
Madafar ƙauna.
Gidan su Hajara zan ci. Eh, mun yi waya ta ce min tana nan. Ok to.
Madafar ƙauna, madafa, madafa, madafar ƙauna.
Madafa.
Direba!
Assalamu alaikum. Barka da huta. Na gajiya. Masha Allah.
Ɗauki akwatin nan. Ka je ka sa a mota, in ta gama za ta zo ta same ka.
Ok to.
Samira, ina so ki haƙuri da abin da ya faru. Kuma ki ɗauki wannan a matsayin jarrabawa ce a gare ki. Duk abin da Allah ya hukunta zai samu bawa, zai same shi. Idan Allah bai hukunta ba, babu abin da zai same shi. Don haka ki ɗauki wannan abin da ya faru a matsayin ƙaddara. Allah ya ƙaddarta hakan sai ya faru. Sannan kin san tarbiyyar gidan nan daidai gwargwado. Na san babu abin da baki sani ba. Tunda ita Hajiya babba, na so a ce ita ma ta fahimci alaƙa ki da Kamal yadda ya kamata. To amma ta ma abin gurguwar fahimta. Saboda haka ina so ki yi haƙuri, ki ɗauke shi a matsayin ƙaddara. Ta ɓangare na, na so a ce alaƙar ta ƙullu, da na fi kowa farin cikin haka. Saboda haka Samira, ina so ki riƙi kyakkyawan tarbiyyar da kika samu a gidanku. Kin ga da yadda muke zaune da yayarki lafiya, kuma kyakkyawan fahimta ne ya bamu wannan damar. Saboda haka da Allah ki riƙe tarbiyyar da aka miki hannu biyu. Ko da wani abu ya kama, idan kina buƙata, to ki min magana ko ki gaya ma yayarki. Amma ta kama da kaina, zan iya zuwa makarantar. Saboda haka yanzu ga wannan ki riƙe a hannu. Sannan kuma a makarantar taku, ko da kina buƙatar wani abu, to ki sanar da antinki, ita za ta gaya min. In ma ta kama zan iya zuwa da kaina. Ina fata kin fahimce ni. Amma ina daɗa jan kunnenki, ki kula da kyau, ki kuma tsare mutuncinki da tarbiyyarki.
Na gode, Allah saka da alkhairi.
Hajiya, zan shiga daga ciki.
Samira.
Menene kuma? Dan Allah ki bani in je in ɗau jakata in tafi.
Haba Samira, me haka kuma? Kar ki ɗauka abin da ya faru fa da zafi, har ya sa ki manta cewa fa ni 'yar uwarki ce.
Na sha gaya miki, in dai akan soyayyata da Kamal ce, bana buƙatar taimakon kowa. Saboda haka sai na auri Kamal. Kamal shine mijina. Saboda kawai ki ƙyale ni, zan shiga in ɗauko jakana ne na manta.
Ikon Allah, yanzu yanzu nan fa Alhaji ya ga wa yarinyar nan fa nasiha, amma sai ka ce ba a kunnenta yake shiga ba. Allah ka shirya.
Madafar ƙauna, madafa, madafa, madafar ƙauna.
Kaga. Minti 2 ina zuwa.
Ok, ba damuwa.
Madafa. Madafar ƙauna,
Waye?
Samira ce.
madafa, madafar ƙauna, Madafar ƙauna.
Kamal, ba ka son gani na ko?
Ba haka ba ne Samira. Kawai ina so in cika umarnin mahaifiyata ne.
Yanzu maganar mahaifiyarka za ta sa ka rabu da ni kenan Kamal. Ina son ka yi min wani alƙawari guda ɗaya. Za ka ziyarci inda nake. Kaga a can babu wanda zai gan mu.
Samira, baki ji abin da mahaifiyata ta ce ba ne? Mahaifiyata ta ce ko bayan ranta ba ta yafe min ba idan dai har na aure ki. Don haka tsakanina da ke yanzu babu wata soyayya. Ina kallon ki ne yanzu a matsayin 'yar uwar matar babana, amma bayan haka babu komai.
Na shiga uku. Kamal, ka san ban taɓa son wani ɗa namiji face kai ba. Kamal, in ka ce za ka rabu da ni, ban san halin da zai shiga ba Kamal. Ka tausaya mini. Ka ɗauki maganar mahaifiyarka kamar tatsuniya.
Samira, kina da hankali kuwa? Kin san me yake faɗa kuwa? Samira, anya kin san darajar iyaye kuwa?
Ban sani ba, saboda ban rayu da su ba, amma na san darajar kaina. Kamal, kai fa wayayye ne, a ƙasar waje kai karatu. Kana da wayewar da zaka bijirewa dukkan abin da bai maka ba.
Dakata, dakata, dakata Samira. Samira, sai yanzu na yadda da abin da mahaifiyata take gaya mu akan ki. Samira, maganganunki suna nuna min cewa kamar baki da tarbiyya, Samira. Don haka daga yau babu ni babu ki. Ki sa a ranki baki taɓa sanin wani mai kama da ni ba. Don haka, Samira, please get out of my room.
Kamal kenan. Korata kake yi?
Eh, na kore ki din Samira, na kore ki, tashi ki fita.
Kamal, ban iya so ba, kuma ban iya kiyayya ba. Amma duk abin da ya biyo baya, kar ka zargi kowa, ka zargi kanka.
Ke dakata da Allah. Na gaji da wannan sakarcin naki. Na gaji. Tashi ki fita tun kafin mahaifiyata ta shigo ta ganki a nan ta ɓaci. Muji, muji, muji. An kina ji na ko? Dan Allah ki sake dawowa ɗakin nan.
Mu je kawai.
Okay, to, bismillah.
Dara Samira. Lafiya?
Dan ba ni guri na wuce mana, buɗe mana gate mu tafi.
Ka ji tsiyar kenan. Bahaushe ya ce sani in fika agola da raban gida. Bari a buɗe maku.
Wayo Allah. Sai ganin ki ne dirim.
Wallahi kan. Wai ina Umma take?
Umma ai bata nan, ta tafi ƙauye. Ta yi ta yi mu je tare, ni ba zan iya ba, kin san rikicin tsufan nan na Umma. Kuma ma dai ba yanzu za ta dawo ba, za ta daɗe gaskiya.
Kuma sai ki bata ta tafi ita kaɗai?
In je ina?
Ga school, ga abubuwa na duk, sai in basu kawai in kama hanya in tafi ƙauye, ba zai yiwu ba gaskiya. Ƙawata, naga kamar kuka kika yi, ko in ce ma kuka kike yi, me yake faruwa?
Yau Kamal ya ci mutunci na. Ya wulaƙanta ni. Ban taɓa tsammanin na cancanta abin da Kamal zai min ba sai yau. Kamal ya nuna kaman bai taɓa sani na ba, Hajara. Wai ni Kamal zai wa haka?
To ai shikenan, ta faru ta ƙare.
Ta faru dai, amma ba ta ƙare ba.
Wai ke Samira wace irin shashasha ce? Sai ka ce kin rako mata duniya, shin wai Samira akwai zuciya a cikin ƙirjinki kuwa? To idan har Kamal ba autan maza ba ne, ya kamata a ce kin rufe babin shi a tarihin rayuwarki.
Hajara, kin san me kike faɗa kuwa? An rabu da Kamal ba kika ci.
Ubanki ne da ba za ki rabu da shi ba?
Wallahi Hajara, ba zan rabu da Kamal ba. Abin da ya mun ya ci bilis. Wallahi, wallahi sai na tsugunar da shi.
Amma da zan baki shawara ki ji, da kin koma gurin Fahad Baffa da ya fi miki sauƙi.
Ya ma kira ni a waya, ya ce mamashi ta ce kai ni mu gaisa. Don yanzu ma ya ce yana hanya, don haka ki shirya sai mu tafi.
Ana so ana kaiwa kasuwa, da kin biya ta Kamal da tuni kin yi biyu babu. Bari in tashi in shirya.
Ba za ki gane ba.
Bari in je in zurme wasa.
Tare da naki. Albishirinki. Mama na ta amince min da na aure ki, ta ma ce tana son ganin ki. Ƙwarai kuwa. To ai Hausawa cewa suka yi da zafi zafi akan dukan ƙarfi. Abin da nake so da ke, ki shirya, ni yanzu ga nan a hanya zan zo in ɗauke ki kawai mu zo. Ok, ba damuwa, zan zo. Kai, Allah ya samu dace. Nake da mota. Na san ka cika da mamaki yadda wannan al'amarin ya kasance nan da nan ko?
Wai dan Allah da gaske kake wai mama ta rusa auren ku da Rukayya ta mai da shi kan Samira?
Kwarai kuwa, domin ka tabbatar shi yasa na ɗauko ka ka gani da idonka.
To wai kai me kai wa mama har ya canza ra'ayinta ta sauka da kan wannan kudirin nata?
Addu'a na yi ta mata ba dare ba rana har ta gane gaskiya da kanta.
Gaskiya ni har yanzu na kasa gaskanta wannan magana.
Kar ka damu, kwantar da hankalinka, nan da wasu 'yan mintuna kalilan za ka tabbatar.
Yanzu fa sai da ka shiga ka rusa zumuncin da ke tsakanin mamanka da maman yarinya. Gaskiya baka kyauta ba wallahi.
Kai? Ya kake haka Umar? Zumuncin sa yana nan, babu inda zai je kuma babu abin da zai same shi.
Ha ba, kai ba ka san ba zai taɓa yiwuwa ba. Bayan da za a yi a ce wannan rashin fasa auren Rukayyan nan ya sa har su ci gaba da zumunci ko gaisawa su dinga yi ba, kuma za ka ce na gaya maka.
Sa kana da matsala, kai dai kawai ka zuba ido kuma ka taya ni da addu'a kawai Alhaji. Normal ne kawai, ai za a yi a wuce gurin.
Sai sa.
Amin. Hello? Gana ƙofar gida. Okay. Ga sunan fitowa. Okay. Umar, idan Umar ya ta faɗa da mama akan wannan lamarin, gaskiya ba ta yi daidai ba, kuma ta nuna san kai.
Ban fahimce ka ba, me kake nufi da hakan?
Wani fa baya auren matar wani, ka yadda da haka ko baka yadda ba?
Na yadda mana.
Kuma haka zalika duk abin da ake so ya yiwu, idan ba Allah ne ya tsara yiwuwarsa ba, ba zai taɓa yiwuwa ba.
Haka ne.
Kuma ina so ka gane wani abu kamar yadda ita ma maman nake so ta gane wani abu. Abin nan fa ba yi na ba ne, yin Allah ne.
Wannan gaskiya ne.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kamar mun yi laifi ko?
Ba kama bace ma, kun yi laifi gaskiya.
To a yi haƙuri.
An haƙura.
A'a. Ban haƙura ba, ba a taɓa yi min laifi na haƙura ba, kuma ba zan haƙura akan wannan ba.
To idan baka haƙura ba ya kake so a yi?
Rama zan yi.
To taya?
To shi ne ni ma dai abin da ban sani ba.
Kaga kuwa haƙuri ya zama dole.
Ai ko bai zama dole ba. Ba kuma zan haƙura ba.
A'a, ni na san yadda za a yi rama.
Ka san me za a yi, Umar? Yanzu ka shiga gidan su Hajara, kai ma ka zauna ka ɓata lokaci daidai kalan ɓata lokacin da suka yi. Kun ga shikenan an yi wawan ko?
Wannan gaskiya ne.
Zancen banza kenan, wannan ai zancen yara ne.
Au. Za ya ce baya ji. Za mu ji.
Madafar ƙauna, madafar ƙauna.
Madafar ƙauna, madafar.
Sai wani fama rufe labule kike, ba kya son iskan ma ya shiga ne?
Wallahi mama, rana ne su duka mun ba yake kuma ga AC. Ba ka ba zafi.
Assalamu alaikum. Ku shigo.
Assalamu alaikum.
Mama. Ku shigo, bismillah.
Ina yini?
Lafiya.
Ina yini, mama?
Lafiya.
Yaya? Wace ce wacce zaka aura a cikin su?
Kai, Zara. Wai me kike ci na baka na zuba? Ki haƙuri mana. Ai za ki ganta. Mama, kamar yadda kika buƙaci na kawo miki wacce nake so na aura, ni kuma na cika alƙawari na kawo miki ita. Wannan ita ce, sunanta Samira.
Ɗago kanki in ganki. Na ce ki ɗago kanki in ganki sosai. Na sa ya kawo min ke ne domin in sanar da ke ranar baikonsa da 'yar gidan ƙawata, wato Rukayya.
Mama, amma ya za a min haka? Ya za a yi samun ranar baiko ba tare da an sanar da ni ba, ballantana kuma abin da na shirya.
Wani shiri? Kana son Rukayya, Rukayya tana son ka. Mun kuma duk mun amince da hakan.
Mama, daga wancan lokacin zuwa yanzu an samu canji. Ta gaza da zama kalan matar da nake so na aura. Kuma ke ma kin sani mama, yarinyar nan Rukayya tana da larura. To haka kike tunanin zan aure ta da larura? Wallahi ba na son ta. Ni Samira nake so, ga ta nan.
Kar ka gaya min maganan banza, wannan ɗan laluran da take fama da shi, shin za ka ce ka janye maganan baikonta? Bayan mun riga mun kashe kuɗaɗe, iyayenta da ƙawayenta da dukkanin danginta kowa sun san da ranar sa wannan baikon, shine yanzu zaka ce a janye? To wallahi idan har ka ga ba a yi wannan baikon ba, sai dai idan Rukayya ce ta mutu ko kuma kai ka mutu.
To mama, in dai Rukayya ne ai ta daɗe da mutu a cikin zuciyata. In dai kuma maganan baiko kike yi, to na yadda amin baikon nan yanzun nan ma, amma da Samira.
Kamar wasa, kamar gaske, so ya tafi da ni, waye zambi, ina zanje, ayi maraba da ni.